Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kammala cinikayyar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton Marc Cucurella akan kuɗi kimanin pound miliyan 57 tare da ƙarin pound miliyan 7. Ya tsawaita contract da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa shekara ta 2028. Haka zalika, wannan cinikayya ta kawo aron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Louis Colwill zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Babu wata yarjejeniyar cinikayyar ɗan wasa Colwill idan zangonsa ya ƙare na aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Hoton farko na ɗan wasa Cucurella a matsayin sabon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Lookman, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, ya koma zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta tare da contract na tsawon shekara 4. An kammala wannan cinikayya akan kuɗi euro miliyan 15. Bayan ganawa da ɗan wasa Amadou Onana, mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton Lampard ya juya hankalin wannan ɗan wasan a maimakon tafiya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta buɗe ƙofar bada kuɗi kimanin euro miliyan 40 akan wannan ɗan wasa, sai dai har yanzu babu wata yarjejeniya ta kai da kai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da wannan ɗan wasa. A halin yanzu wannan ɗan wasa burinsa shine shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton bayan ganawa da mai horar da 'yan wasa Lampard na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City James McAtee ya tafi aro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United. Babu wata yarjejeniya ta siyayya bayan ƙarewar zangon aronsa a wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Da ƙarshe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta miƙa tayin kuɗi pound miliyan 60 akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City Wesley Fofana. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta yi watsi da wannan tayi na ɗan wasa Fofana. Sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ba ta buƙatar sai da wannan ɗan wasa a wannan gaba, haka zalika ba ta buƙatar ta rasa wani ɗan wasa a wannan gaba.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana dab da kammala cinikayyar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Rabiot, biyo bayan cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Bayan kiran waya da ɗan wasa Rabiot ya samu daga mai horar da 'yan wasa Erik ten Hag, wannan cinikayya ka iya ƙarƙarewa a nan kusa. Haka zalika wannan ɗan wasa ka iya kasancewa ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za su siya a nan kusa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna ta yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan ɗan wasa Marko Arnautovic, ɗan wasan da ka iya maye gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Duk da cewa wannan ɗan wasa yana buƙatar tafiya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai dai shugaban mamallakan kai da kai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna ya ƙi amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United game da wannan ɗan wasa, tare da mayar musu amsar cewa wannan ɗan wasa ba na siyarwa ba ne. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sabunta ra'ayinta akan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio, Milinkovic-Savic. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana ƙoƙarin miƙa sabon tayi wa wannan ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United sun nuna farin cikinsu da murna wa ƙoƙarin ɗan wasa Eriksen a wasansu da ya gabata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, tare da samun salama wa cinikayyar sabon ɗan wasan baya Martinez. Duk da cewa wasu daga cikin magoya bayan ƙwallon ƙafa na Manchester United suna ganin ɗan wasa Malacia ba zai iya doke ɗan wasa Shaw daga gurbinsa ba. Menene ra'ayin?